Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan Malaba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuke gani dai, koman mu ta yi nutso cikin babban teku kuma ta kamo abin da kuke gani. Don haka sai ku biyo mu sannan a hankali. Ita dai wannan huskar ba buƙatar ƙarin bayani ga duk wani gwanin Ƙur'ani na duniya ya santa. Baba Gwani, ne maka barka da wannan lokaci.
Ni ma haka nan.
Baba Gwani, ba za mu zaka da nisa ba, kawai za mu tafi kai tsaye a cikin shirin. Akwai abubuwa da suka ɗan faffaru, kamar misali baku lambar girma da aka yi da jinjina. Za mu so mu ji ya aka yi aka samu wannan lambar girma da aka ba da, Baba Gwani.
To, wa sallallahu ala nabiyul karim.
Na'am.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, muna godiya ga ahalul Qur'an, kuma muna salati ga hiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama. To, alhamdulillahi, shi ita wannan lambar yabo akwai dogon magana a cikinta, ko kuma wannan digiri da wata jami'a ta bani. To, a taƙaice, ina zanne wasu mutane suka zo suka same ni, suka ce su suna cikin jami'ai na wata makaranta. Ita makarantar tushen ta Amerika yake, jami'a, amma suna da reshe a Dubai. A nan Abuja ma sun buɗe branch. To, sukan ba da lambar yabo ko digiri a kan ɗaiɗaikun mutane a inda suka shahara. To, saboda haka wannan jami'a ta kawo takarda ta in sa hannu in karɓa a tura a kan wannan digiri da aka bani na karɓa. Daga baya kuma shirye-shiryen da za a zo a yi a yi. To, kalmar da na basu, na ce ni gaskiya ban da sha'awar karɓa. Na ba su dalilai na rashin zama. Yana da wahala a kwana biyu ko da ina cikin ƙasar nan ba a bar gari aka tai wasu wurare akan harka ta Alƙur'ani ko gaisuwa ko jaje ko duka. Saboda haka shi yasa waɗannan abubuwa ban cika karɓar su ba. Na biyu kuma, idan ta kama shi ma da wuya a wata 2 ka same ni ban tsallaka na tai Saudiya ba. Na ce to, saboda haka shi yasa da yawa wasu abubuwan in an zo na gayya nake cewa a yahe mani, saboda a zo lokacin da za a zo wani abu ne ba kamar wanda za a ce za a neme ka ko ƙaddamarwar da wani abu, kai kana cikin masu ƙaddamarwa ko masu jawabi, a neme ka babu. To, babu bare a ce abinda kai aka ce kai ne shugaban tahiya a wannan al'amari. Na ce to, da Allah ina so a yahe mani. Suka tahi, bayan kamar wata ɗaya suka sake dawowa. Suka ce to malam, da Allah farko dai muna so mu gaya ma jami'o'i wasu da dama suna ɗan karɓar wani abu a hannun mutane kahin su ba su digiri Ko bayan sun ba su, ko da abin da za su yi hidimar yin wannan abin ne. Tun daga rigar da za a ɗinka zuwa bajo da sauran abubuwa da wannan tagwalla wadda ake ratayawa, to ko da wannan ne.
Da kuma ainihin shi ɗan katakon
Ɗan katakon award ɗin. Ya ce to amma mu jami'a mu duk wanda ta girmama ba a taɓa karɓar kwabo wurin wani ba. Na ce to ni kuma ku sha kurminku ba don ba da wani abu ba.
Haka.
Suka ce to kafin haka, idan ka ga ɗawainiyar da muka yi a kan baka digirin nan, to ba za ka ce ba za ka amsa ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Binciken da muka yi a cikin garin Katsina da wajen garin Katsina, za mu baka wannan lambar yabo ko digiri a kan hidimta ma Ƙur'ani da tsayawa bisa Ƙur'ani da kuma yadda ake yi ma bayin Allah hidima a bakin su.
Allah ta yi gani. Na'am.
Wani abin da ban so in hiɗi ba, kin da ka ce dalili kake so ka ji na samun wannan abu, to abin da na ɗan sani zan gutsura ma. Farko dai suka ce sun sha turo wakili a bisa samun bayanin nan gidana kullum aƙalla akwai sama da mutum 50 wanda duk ranar duniya za su zo a ɗan masu hidima su tafi, kuma gobe su dawo. To saboda haka sun sha turo mutum ya taho shiga burtu ya zo ba a bashi ce gobe ya dawo, a kwana 10 bai fashin zuwa ba.
Yau CID ba tare da an san da
Ban taɓa duba cewa ma kamar ma ban taɓa bashi ba. To ba mutum 50 ba, ba fariya ba, muna yin abin nan domin Allah, ba mu so a sani, kuma ba dan a sani ba. Amma aƙalla duk safiya sama da mutum 200 ko ruwa aka yi aka ɗauki. In Allah da sa zo a ɗan masu yayyahi, ko da abin da ba zai kashe musu ƙwarrahi ba ne, to sa zo a yi masu. Suka ce to banda wannan karatuttuka na da suke ta gani suna yawo a yanar gizo ta ko'ina, binni da ƙauye, kuma a ji ba jihohi ɗaya ba, ba gari ɗaya ba.
suna yawo,
Wani lokaci ɗaya a rana ɗaya ma sai su ga karatu uku, biyu, daban-daban, daban-daban.
Garuruwa mabambanta.
To shi yasa ka gani Gwani Jamilu, duk inda zan je in zan ba da sadaka ma, masu ɗaukan hoto zan ce su bari, su kar su ɗauka Dan kada a yi ta yaɗawa.
hoto, na'am. Ai haka.
Duk sadakar da zan bada da wanda aka je wurin shi da 'yan uwa wanda ke wurin, to sai na faki ido. Kana in ce kuma in ce kada a raba sai na tafi.
Sai ka tafi. Na'am.
To a taƙaice Gwani Jamilu, wannan a taƙaice abin da suka duba suka ce sun bani wannan digiri a kan yadda aka riƙe Alƙur'ani gwargwado, kuma ga shekaru, amma ba a jin ƙiuya. Wani lokaci sai a yi tahiyar kilomita 500 a je a yo karatun Ƙur'anin, kuma duk inda na je ban kwana, ko ƙarfe 1 na dare ne sai na dawo.
La hawla wala quwwata illa billah.
To alhamdulillahi, to a bisa wannan abu da suka kawo dawowa ta biyu, na ce to na karɓa.
To, Baba Gwani, kun san an ce kowane tsuntsu yana yin kukan gidansu ne. Allah ya ji ƙan Sheikh Imam Labaran, yana yawan ba mu wannan kisa aka zanna makaranta muna karatu wani lokaci. Yana cewa malam naku Allah ya ji ƙanshi, yana yawan zuwa gaishe shi. To lokacin duk da ya je gaishe shi kan ɗan samu hadiyar da zai yi. Amma ka ji wata firasa na manyan bayin Allah, duk lokacin da Allah zai sa imamu ya je wurin bai da abin da zai bada, Idan ya je kuma, kafin ya hiddo abin da zai bada, duk da ya san bai da shi, malam sai ya daga buzu, sai ya hiddo, sai ya bashi, sai ya nuna cewa ai saboda rashin wannan abin nan za a ce a'a imamu a dinga zuwa, ai mu harkar mu ta almajirai yau akwai ne gobe babu. Sannan kuma yana bada wata shaida, ya ce malam lokacin da yana raye, Allah ya ji kanshi, akwai wata baiwa da Allah ya yi mashi. Idan ka tara mashi yara kamar yanzu an yaran da ke zanne, in yaro ya kai 100 zai ce ma wannan zai haddace Qur'ani, wannan zai haddace Qur'ani, wannan zai haddace Qur'ani. Kuma in ka bi rayuwar wannan yaron har Allah ya sa ya girma gabanka, kuma zaka ga maganar da malam yi ta tabbata. To wannan ba zai zama abin mamaki ga duniya ba, ko in ce ga wanda suka san gidan da aka fito. Baba Gwani, yanzu Baba Gwani, wata shawara gare ku ga 'yan uwa ahlul Qur'an waɗanda suke hidima a wannan babban rabo da Allah ya aiko manzon mu da shi, sayyidina Rasulullahi, wato Qur'ani? Wani lokaci za a je wurin karatun musaffa, maimakon a tsaya a dinga sauraron wanda yake wannan karatun, don saboda gudun ko da ya faɗa a gyara mai, koko in yayi tsimbire a gane, amma sai ya zama ana karatun can can kuma suna hira su ko suna wani abu daban. Wani irin nasiha ya kamata a yi ma masu irin wannan halaye, Baba Gwani?
To alhamdulillahi, farko dai akwai magana wadda kai a kan shi, Allah ji kanshi, mahaifinmu.
Na'am.
Wadda ban ma san kai kana da tarihin shi ba.
Allah ta yi gawa gani.
To Allah ya ji kansu da rahama, da su da su Liman Labo.
Amin saboda Annabi.
Duk abin da za mu yi, ba za mu iya yin abin da mahaifanmu ko mahaifinmu ya yi ba. Komi da ni. Saboda haka baiwa irin tasu to ta daban ce. To sai wajen maganar 'yan uwa. Ni ban shugabanci, kuma ban taɓa karɓar wani shugabanci ba. Ko a kan kasuwa ta an sha nema na tun lokacin ma ina harkar mai, tun shekara 25 da suka wuce, an sha a nemi a bani wani matsayi a ƙungiyar masu mai, amma ban taɓa karɓa ba. Ƙungiyar dillalai an sha in karɓi jagoranci, na ce a'a, ni ba jagoranci ke gabana ba, dillalai na sai da ƙasa. Kuma Allah ji kan Sarki Kabir, ya sha ya bani matsayi, amma sai in gaya ma 'yan majalisar shi a yahi mani. Shi kuma yanzu wannan mai martaba na yanzu, tun yana magajin gari, akwai fahimtar juna, har Allah ya sa ya zama sarki. To shi ma da dama an sha a yi mani tayi idan akwai wani jagoranci wanda nake da buƙata, in ce don Allah ni dai ina so masu mulki, ni abin nake so mu zanna da su lahiya, amma maganar in shiga, to shi ya sanya na ke ce ma ni kin da ban da wani jagoranci, shi ko tsawataswa akan kowane abu to ya yi kyau a bisa jagorori. Amma na taɓa magana sau biyu a bisa kiran da kai na cewa ‘yan uwa, ko ba komi a bi magana Allah. Allahu tabaraka wa ta'ala ya yi kira cikin Ƙur'ani ba wuri ɗaya ba, in za a karanta Alƙur'ani a yi shiru, a nutsu.
Wannan gaskiya ne.
Amma abin takaici, duk inda hira ba ta tashi ana ɗaga murya, sai an zo an kama lasifika ana karatu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na sha ba da shawara, idan har akwai wani wanda kake so lazim ku yi magana da shi, ka taɓo shi ku koma gehe. Kinda ba kuke lasifika ba ta zo hannunku ba. Amma sai kaga an zo an mai da wurin da'ira wurin hira, ana ɗaga sauti. Na ba da misali, na ce ma'abuta duniya, idan aka zo taro ko ciyaman, sit za a yi.
Shiru za a yi.
Daga ya kama magana,
Wayoyi ma an sa silent.
Bare a ce gwamna. Bare a ce mataimakin shugaban ƙasa. Bare a ce shugaban ƙasa. Wannan harka ce ta duniya.
Gaskiya ne.
Amma sai waɗanda zancen Allah ne suke karanta, mutanen da ba masu daraja a duniya irin ku wanda kuka haddace Alƙur'ani. A ce kuke zuwa kuna hira. 'Yan siyasa in shugabanninsu za su yi magana za a yi shiru. Ba yadda za a yi gwamna yana magana ka dinga tilla maganar ka, jami'an tsaro su ƙyale ka.
Ba su ƙyale. Ai ko kotu ma ba gwani.
Ga kotu, duk na ba da wannan bayani. Na ce kotu in an zo constitution ne za a karanta, amma cik.
Kamar an yi mutuwa.
Kana yin wata magana wadda ba alƙali ya neme ka ba, ƙarshe za a ce ta gidan yari.
La hawla wala quwwata illa billah.
To gaskiya nan kayi magana mai mahimmanci. Muna kira ga jagororinmu, tun daga shugaba Gwani Lawal zuwa su Sarki Ka Shahara, zuwa su Mai Ɗahara, zuwa su Gwani Mai Karama, su Gwani Alin Dawanau, zuwa su shugaba Samunu na matasa, da sauran muƙarrabansu. To ya kamata kin da dai su duniyar ƙur'anin nan take gani, su take saurare. Don Allah su dinga yin ma 'yan uwa nasiha duk lokacin da suka zo wuri. To ya kamata a dinga yi ma 'yan uwa magana, a saurara, a ji zancen Allah. Domin mi? Duk abin da ka ɗauka daga mahimmanci, to za ka tsaya ka nutsu.
Gaskiya ne.
Abin da ko ka ga baka nutsu kan shi ba, to baka ɗauka da mahimmanci ba. To akan wannan muna kira ga 'yan uwa, don Allah, wannan tambaya da kai tana da muhimmanci. Don Allah, in an zo wajen da'ira a nutsu. In har ta kama kana son ku yi magana da wani, ja shi ku koma gehe, ka je ku yi maganganun da za ku yi kamar masu karatu da sauraron karatu. Da yawa wani yanzu sai ya shiga nutsu, ba mai hiddo shi, ko a ɗan tsallake wani abu ba a sani ba.
Ba sani ba.
Ko kuma wannan surutu wani ire-iren mu 'yan tagaja-tagaja sai a ruɗa mu.
Allah ta kiyawa gani.
Yawwa.
Allah ta kiyawa gani.
Saboda sai ƙarshe muna bisa hanya, daga wani yayi ɗaga murya sai mu waski.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To alhamdulillahi, wannan lalle kayi tambaya mai ma'ana. Kuma muna kira ga jagorori da Allah a ci gaba da kwatanta ma 'yan uwa. Kamar yadda Allah ya ce a nutsu.
Baba Gwani, abu na biyun ƙarshe, wani lokaci in kuka zo wurin taro na karatu haka, ko garin nan ko wajen garin nan, mutane ahlul Qur'an sukan girmama ku ƙwarai. Wani lokaci za a ga gaba ɗaya mutane sun miƙe, har da wanda lasfika take a hannun shi. Ya kuke ji a wannan lokaci in mutane suka yi muku wannan girmamawa?
To ina gaya ma, wallahi wallahi in aka yi wannan, kaga dai mutunta na aka yi ko?
Na'am.
Girmama na aka yi ko?
Na'am.
Amma zuciyata baka ji yadda take ji ba.
La hawla wala quwwata.
Ba yadda zan yi in hana mutanen ne.
Inna lillahi.
Kuma wani lokaci na ta wallahi haka nake ina da
Ina gani musamman gidan Malam Ahmadu in ko zo karatu
duk inda ko ina ma haka nake yi.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Amma ni inda ban son cin huska. Amma duk irin wannan mutane na san ƙauna ce da girmamawa da soyayya, amma ni dai abin ne mani nauyi, saboda ni abin da ke gani duk wurin nan ni ne koma baya a wurin duka, sai dai waɗanda ba su haddace Ƙur'ani ba, to su ne nake ganin su ne muke daidai. Amma duk makarancin Ƙur'ani ko ɗan shekara 8 ne, ni ganin nake sama yake ne. To wanda ke sama da kai kuma a ce ya zo yana dudduka ma, To nakan ji nauyi.
Babban magana. Gaskiya.
Amma duk da haka nan kuma muna godiya, domin Mukarimul akhlaqi ne. Kuma abubuwa kullum in har wani mutum ya zo, ko da ɗan zurfafawa ya ko kuma ya kai abu fiye da inda bai kai ba, to ya yi a ce wanda ya ƙasƙantar da kai ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka alhamdulillah muna godiya da wannan mutuntawa da wannan girmamawa, ba wai dan karatunmu ba, ba wai dan wani abin nan ba, a'a, domin Allah da ƙauna. To yadda suke nuna mana ƙauna, mu ma muna nuna musu ƙauna yadda muna ƙaunar su yadda suke ƙaunar mu.
Masu kallo, kun ji dai nasiha daga Baba Gwani, yan uwanmu almajirai. Baba Gwani ya yi nasiha ƙwarai da gaske a mutunta Ƙur'ani, a girmama Ƙur'ani. Ya kamata duk lokacin da aka zo wurin karatu ya zama wuri ne na natsuwa, tunda taron siyasa ma in manya suna magana shiru ake, to balle magana da ta fita kowa. Muna fata Allah ya kai wannan nasiha a kunnuwan inda ta kamata, a jagorori waɗanda Baba Gwani ya kama sunayensu. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari kowa zai ga wannan sanarwa ta Baba Gwani. Kuma insha Allah muna fatan in wannan saƙo ya je ga jagorori, to su tsawatar ƙwarai akan wannan al'amari domin a ƙara girmama Alƙur'ani, don mu gudu tare mu tsira tare. Baba Gwani, abu na ƙarshe, akwai wani saƙo da ke cikin zuciyarka da kake so ka isar da shi ko a mutanen duniya ahlul Qur'an, ko a gwamnatin jihar Katsina, ko a gwamnatin ƙasa?
To, alhamdulillahi, saƙona bai wuce al'umma su ji tsoron Allah ba. A dinga duba makoma. Domin mun shiga wani hali a ƙasan nan ko a Afirka. Amma kuma da halayenmu. In mun ji tsoron Allah, muka kyautata, muka bi abinda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarta, muka bi abinda Allah ya hani, manzon shi ya hani, to bi iznillahi ta'ala Allah zai kawo mu mafita. Amma a wannan rayuwar, wannan tsarin da muke sama, to akwai ban tsoro.
La hawla wala quwwata illa billah.
Domin abu ya riɓe.
La hawla wala quwwata illa billah.
Tun daga sama har ƙasa tsakiya.
La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Shugabanni su ji tsoron Allah. Tun daga sama har ƙasa. Amana ta bayan Allah da ake basu, to su kamanta. Domin in ana kamantawa, to baka ma sanin ana yi. Duk da dai shi jagoranci, in ba na Manzo sallallahu alaihi wasallam da na halifofin shi, to dama dai yana cike da abubuwa. Kinda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kullu kabirin zalimin illa rasulullah. To amma a dinga kamantawa. Shugabanni da 'yan majalisu na tarayya da sanatoci, to muna a abin nan ɗinsu cewa su kamanta, su kyautata jagorancinsu. Malamai, mu rage kwaɗayi. Mu dinga gaya ma shugabanni gaskiya. Domin hadisi ne, idan Allah ya taimaki sarki, sai ya ba shi waziri na ƙwarai.
Ƙwarai, wannan gaskiya ne.
Duk in yi haka sai ya kwaɓo shi, in yi haka sai ya kwaɓo shi. To 'yan majalisu da na jiha da na tarayya su ji tsoron Allah. Dukkan wani abin da zai kawo ci baya a talaka ko kunci a talaka, su guje shi, domin sai sun yi dokoki ko me zai tabbata. Kuma kada su je su maida zauren majalisa kanti. In an zo an saya, a ba su kuɗi, ba ruwansu.
Ba ruwansu.
Talakawa mu kuma, mu ma akwai laifuffuka mu birjak.
Domin duk wani abin da ka sani, ko gwaba mutum yake saidawa, to zuciyar shi abin da yake so ya zo ya nana ma mutane ita, shi dai ya samu
Ya samu kuɗi. Wannan gaskiya ne.
Babu tausayi a cikin al'amuran mu baki ɗaya. Duniya ta zama yanzu tsakanin musulmi da musulmi, mu dai nan Afirka ko Najeriya, to ba magana tausayi.
La hawla wala quwwata illa
Kai dai in ka samu ka tara, ba abin da ya sha ma kai. Masu arzika su ji tsoron Allah, su dinga da 'yan mai duka, kowa ya kyautata Ma'amala, sai a samu sauƙi.
mu'amala.
Amma yanzu duniya ce ta zama kowa daga jin daɗi sai son jin daɗi, sai neman arziki dandanan mutum ya zama shi Mai kuɗi ne ta kowace hali.
mai kuɗi ne.
Ɗan zaman nan na shekara 80, 90 ga wanda ya yawanci rai, sai mutum ya je ya zubar na shekara miliyoyi, shekarun da babu adadi.
Wallahi. Ba adadi wallahi.
To a ji tsoron Allah, saboda haka a kyautata ma'amaloli, mai ta istighfari, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ke cewa wastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To saboda haka mai ta istighfari kuma mu gyara.
To, Baba Gwani, muna godiya. Allah ya sa a gama lafiya. Allah Ubangiji ya ji kan magabata. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da mu akan wannan tafiya. Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar mu da wannan babban rabo da Allah ya ba mu, wato Alƙur'ani. Muna godiya da damar da aka ba mu.
To mu ma muna.